Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Libya da kuma ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, inda ya kasance ɗan kai ɗaya ne daga cikin waɗannan ƙasashen da muka lissafo, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a tsakanin waɗannan ƙasashen. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku labaran kai tsaye ne. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso da ƙasar Libya da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, a halin yanzu labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta a ƙasar Libya shine ana koro 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar da 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Libya da 'yan ƙasar Burkina Faso waɗanda suka shiga cikin ƙasar Libya domin neman kuɗi. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, ƙasar Libya tana koro duk wani wanda ba haifaffen cikin ƙasar ba ne ba, wanda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna cikin wani hali a cikin ƙasar ta Libya. Kamar yadda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna kira ga shugaban ƙasar Nijar watakon Janar Abdurrahman Tchiani akan ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan irin halin da suke ciki. A yanzu haka mai sauraro, za mu kawo muku rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, ku ji irin halin da ake ciki a tsakanin ƙasashen da kuma abubuwan da yake faruwa a halin yanzu a tsakanin ƙasashen, domin ya kamata ka tsaya ka saurara. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji irin abubuwan da suke wakana. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Lakurawa wannan su ne kenan wa'annan 'yan ta'adda wanda suka kashe bayan an kashe Kadafi, wanda su Turawa da Laraba suka kirkiro. A yanzu haka a Libya da ta rabu gida biyu, ba akwai wani ɓangare ba wanda Larabawa su suke tafe da ita? Akwai ɓangare wanda Larabawa da Amurka su suke tafe da ita, suna ci gaba suna sace arzikin ƙasar. To haka ne suke so su zo su yi balkanize kin wa'annan ƙasashe na AES. Kenan ba shi bai sa muke cewa ku tashi ku kama ma wa'annan gwamnati. Abin da suke so su yi ne yadda suka yi a Libya, haka suke so su yi shi a Niger, haka suke so su yi shi a Mali, haka suke so su yi shi a Burkina Faso. Shi yasa suka turo Lakurawa. In sun kare da AES za su koma Najeriya, tunda deja suna da pinyon kinsu na Lakurawa, suna da 'yan Boko Haram, suna da 'yan wancan IPOB waɗanda suke can kotekin 'yan Ibo. Ko ba haka ba? To haka ne suke so su yi. In sun kare da wannan ƙasashe na AES, Najeriya deja suna da aliyakin su, su ne 'yan ta'adda terrorist na Lakurawa da na Boko Haram da na 'yan IPOB, dukansu waɗannan da su kuma za su je su ba Najeriya matsala. Yawanci kuma gwamnatin wannan na Najeriya kamar irin su Tinubu suna aiki da su Amurka wannan, tunda Tinubu a yanzu Amurka an huddo dosiye nashi wanda 'yan CIA suna neman shi bisa kan harka ta ƙwaya da ya a nan Amurka. Kowa ya ji, kuma ku je ku diba ku gani, Atiku Abubakar a jiya ma ya wallafa wani abu na cewa gashi nan ai tun da wuri suka ce ai investigation, bai kamata ba ma Tinubu a bar shi ranin ya zama president na Najeriya, saboda shi ma tsohon dan ta'adda ne, tsohon dan sai da ƙwaya ne. A nan America ana nan ana tuguma shi. A 'yan FBI suna neman shi, 'yan CIA suna neman shi, 'yan DAA wannan DEA suna neman shi. DEA su ne Drug Enforcement Administration, suna neman shi. Ku buga a saman YouTube nake gaya muku a yanzu, ko a bisa kan Google, ku sa Tinubu case with DEA America ko CIA, ku sa za ku gani ai. Ba a ɓoye bai ba wani asiri ba ne wanda ni na zo na faɗi muku.
Ku buga a Najeriya yanzu duka yanar gizo na Najeriya da kafafe na Najeriya suna bayanin ba na asiri ba ne. To, tsohon dan mafiya ne, tsohon dan sai da ƙwaya ne a Amerika, suna riƙe da kugun shi. Saboda haka suka ce ya ba 'yan ta'adda goyon baya don a tarwatsa ƙasashen AES. Don haka kenan 'yan AES, ku yi hankali da Tinubu. Suna na Akufo Addo, suna da fayilkin su duka. Shi wannan bayan Allah yaron wannan na Chad, su suka dora shi iko. Don haka shi yasa ya ki shiga AES. Su wancan Usman Sankokin da Jumai Fai, yarjejeniya aka yi da Macky Sall da Faranshi a bar su su zo. In suka saba abin da Faranshi ta ce su yi, daga gidan kaso aka ɗauko su aka kasu iko ko to za a maida su gidan kaso, kuma za a hambare su in ba a kashe su ba sun yi sa'a. Suka ce in suka ci, shi Usman Sonko ce za su je su shigo AES, su kama ma AES, za su kori rundunar Faranshi, za su kori sojojin Faranshi, za su fita daga Sefa, za su duka abin da ya faɗa ko ɗaya bai ba, ƙarya yake. Kuma a nan kafan na faɗi muku tun kafin a yi zaɓe, har ma a nan waɗansu sun nuna inquiétude su ce a Malam Faffa ka bar cewa duka sai na ce a ni in na ce Senegal, je m'adresse au gouvernement sénégalais, pas aux citoyens lambda du Sénégal. Voilà. Nous, si on critique, on critique un système, pas une personne. Hein? Ou bien pas un groupe vraiment na mutane wani mi, non, non, non. Wa'annan citoyen kin ƙasashen nan duka bayan Allah ne. Politikin ƙasar ce muke critique, ko su elite kin ƙasar da su ake. An fahimta? To wannan shine maganar. To don haka wannan Lakurawa shine terme kin da aka hudo na Lakurawa, ba wani abu ba ne, kamar yadda ne bayani yadda a cikin investigation kina da bincike na suka nuna min, shine kamar a ce les recrues en français, lakuru su ne ake ce ma ai wannan les nouveaux abin ne kwa recrues wanda aka ɗauko na sojoji da sauransu. To su wannan ai c'est les nouveaux recrues na OTAN, su wannan allié kin OTAN ne, proxy kin OTAN ne. To aka nemi ya za a yi, wa ya huddo sunan, nasarin suka huddo, su yan ta'addar suka huddo, ya aka yi dai sunan dai abin da dai kuma it makes sense, ça un sens. Lakurawa, les recrues su ne, lakuru wannan su ne kamar wani gungu na mutane wanda aka zaba a kai su a ba su wani training, kamar yadda ake ɗaukan mutane ɗaukan soji. To shi yasa ake ce musu Lakurawa, les recrues en français su ne ake ce ma les recrues, sabon ɗauka. Sabon ɗauka na ta'addanci wanda aka gangama su daga cikin ƙasashe, aka yi selection su, an ɗauka daga cikin Hulani, an ɗauka daga cikin Buzaye. Suka ce 'yan garin suke cewa daga cikin ma waɗanda a lokacin da suka yi faɗa 'yan moman da sojojin Najeriya an kakkashe waɗansu, aka ce ko kaciya ba su da. Kuma daga cikin wanda ake kashe suka ce suna ganin kamar waɗansu Buzaye da Larabawa ma a ciki da Nasaru, har da Nasaru ake samu waɗanda na san suke assiste kinsu. Daga nan in aka yi kan mai uwa da wabi su ma a kashe su. To wannan shine abubuwan da yake faruwa a game da su Lakurawan, daga inda suka fito da ababen da suke yi da kuma sakakin na ita gwamnatin Najeriya, kuma da baban za ba ne sakakin da suke, sun sani abin da yake faruwa a ƙasa. Ils font semblant. Shi Tinubu ga case kin shi da gare shi da Amurka. Macron ya san wannan case kin nashi na Amurka da saura. Macron aminin Amurka ne, shi yasa in ya kira shi da gudu yake tahiya, saboda ya ce ma tona ma asiri. Ko a yanzu ma ana iya a sa 'yan ƙasa su tada zanga-zanga a kore ka. Kwanan can da aka tada zanga-zanga ba ya rikice ba? To a yanzu ma 'yan Najeriya dole za su fito sai sun yi zanga-zangal, ba bari ba za su, tunda ana kashe su, ba su da sovereignty. Gashi na wannan yanki na Tangaza, na gashi da suna Gudu, na Kebbi, na Sakwato, shekara kusan 15 ana kashe su. Haka za ku zama ku yi ta kallo a yi ta kashe ku, ana muku ɗauki ɗaya ɗaya. A lokacin da ya kamata a yi seti a gyara halayen mutane, sai a shiga a bar kawai ana ta faɗa na aƙida, faɗa na wane ne. Da haka za ku yaƙin ta'adda. Wa'yansu 'yan ta'adda ana ce musu, ana ba su nasiha, ana ba su nasiha, ana ba su wa'azi na ahlus sunna. To sun ga kuma ahlus sunnan su suke da yawa yanzu, su suke faɗa a ji da sauransu. To sai su ce su ma a gara su shiga wannan Lakura, tunda ahlus sunna ne na kirki. Gashi suna zuwa kanti suna kakkare taba, suna cewa duk wanda ya amshi rashawa za a mishi bulala, duk wanda ya je ya ji music za a zo a mishi bulala dan a hudda mishi music kin daga cikin zuciyar shi da ta shiga. Da Allah ku diba ku ga wata irin aƙida. A ce in suka gamu da kai baka da gemu, nan da wata 2 in baka da gemu za su bulale ka, in baka ɗage wando ba nan da wata 2 suka kama ka a cikin titi baka da wando. Sun yi sansanin su fa. Ils ont créé leur état là-bas. C'est sont eux qui font la loi là-bas. Ah, le gouvernement wanda yake local wancan ba da ta faɗa, ba abin da zai faɗi. Gwamnatin na garin bai faɗin komai. Kuma ku ce mini gwamnati bata sani ba. Gwamnati ce ko cikin gwamnati fa a Nigeria. Bello Turji iya da gwamnatin shi, ƴan Lakura su ma suna da gwamnatin su. Kowa iya da gwamnatin shi. To sace Nigeria ta zama failed states. Ah, kawai anarchy ce ake. To Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance. Haka zalika na san cewa ka ji yadda al'amura suke faruwa a yanzu haka.
Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a halin yanzu wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ko kuma mu ce 'yan ƙasar Mali ko 'yan ƙasar Burkina Faso, sun fito suna ta maganganu a kan rahoton da suka saurara. Haka zalika suna tofa albarkacin bakinsu a kan yadda suke ganin cewa ya kamata a ɓullowa da waɗannan al'amuran da suke faruwa. Kamar yadda a yanzu haka kai ma mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahoton da ka saurara, domin na san cewa dole kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, Nijar ko Mali ko kuma Burkina Faso. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare ƙasashenmu gaba ɗaya, Allah kuma ya ƙara wa shugabanninmu lafiya, ya kuma ba su ikon ba mu tsaro a kodayaushe, ya kuma ba su ikon yin gaskiya a kodayaushe, ya ƙara ba su ikon juriya a kan mulkin da suke gudanarwa. Amin summa amin. A halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasa, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasarka bisa yadda yake gudanar da kundin tsarin mulkinsa, kuma wacce shawara za ka ba shi wacce kake gani ya kamata a ce ya kula da ita a cikin ƙasar? Muna so ka ajiye mana a comment section. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta mai sauraro ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.